Ko sai suka zo wata da haukataku. Sai wata ne da aka zo, wai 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 an zo da takarda wa masa hannu za a kai mu kotu. Watan mai gaban ko mun ɗanyi nisfa Sha'ban ba jimawa. Da din rabin Mai aka kai mu, 15 ga wata aka kai mu can Kaduna ɗin, ga watan Mai. Amma nisfa Sha'ban ya ɗan wuce da ɗan kwana kaɗan, kamar 5 tsakanin su can gaba ta tsara da nisa. To, sai suka zo da suka ce za a gashi za a kai mu kotu ne. Sun ce to shi kenan, wai mu sa hannu. Sun zo sun nemi ma aliya, sun nemi wasu interrogation. Ce ba zai yi ba. Tun ma muna asibiti sun so su interrogation. Wato su masa na tambayoyi amma ansa wanda za a kai kotu. Ce ai ba zai yi ba. Ba dai tambayoyi ba. A wanda halin da muke ciki. To sannan kuma suka wannan lokacin da suke so suka ce ko da kalma ɗaya a rubuta, ko da sentence guda a rubuta musu, ya ba zai yi ba. Ba dai, sai dai ku yi abin da za ku yi, amma ba za ku samu ku kawo sauran kalma guda ɗaya daga wajen mu. To sun dai kai mu kotu ɗin babu da ƙarfin tsiya, babu, ba ta ba ai sai ta muka rubuta bayanin mu abin da ya faru da mu da sauransu, wasu ba wanda ya tambaye mu. Da yake na tsallake maka abubuwa da dama, akwai lokacin da suka taɓa yin tribunal yana binciken ta'asan da sojoji suka yi. Lokacin madugunsu ya je ya yi kwanaki wajen 100 bai dawo ɗin nan ba. Suna ganin kamar za su yi wani abu, sai kwatsam ya dawo, shi kenan magana ta ƙare. Batun tribunal ya tafi. Tun da mataimakin shugaban ƙasa ya sa shi kuma madugun ya dawo, an manta da magana. To suka kwashe mu suka kai mu Kaduna da ƙarfin tsiya da wani irin dabbanci da ban alaji. Muna gidansu ne, a kwatas ɗinsu. To amma sai suka zo bayan sallan su bayi ba ma Zainab ita za ta kabbara sallah ne, sai ta ji motsi ana bugu. Ta ce wane ne? Sai suka daki ƙofar suka balle. Sai ya ce wani wai shi wani wai ta yi wata ita ta ba ku labarin, sai wai arrest her. Aka samu tambari. Suna takbir kuma suka ci kai wani wani su ta ba ku labarin abubuwan da suka yi ne. Suka yi ta hauka ta ku. Na ɗakin ma sun daki ƙofar ne suka balle ina ciki. Suka shi ne wannan. To dama ni ne, dama ni kaɗai ne a gidan, daga ni sai mata sai wani kuma ya rage. Da sai madam sai yaran. Suka kwashe mu sai Kaduna. Su matan har da handcuff da mari a ƙafa. Wauta iri-iri. Na ga abubuwan da suka yi, wani wautar da yake gidanku ne, ba gidanmu ba ne, quarters ɗinku ne, ma'aikatanku ne. Menene na ɓalla ƙofar ku? To shi kenan dai sun dai kai mu, suka kai mu wani kotu, daga nan suka kai mu wani gida a nan Abuja. Ba nan, a nan Kaduna kai zance. Kaduna shi ma gida ne, gida ne sabo, ba a taɓa ma zama a gidan ba. Sabon gini ne, ba a taɓa zama a gidan ba, shi ma da wajen ɗakunan kwana biyar. Kamar yadda wancan, sai dai shi wancan na Abuja duka guda biyun duk akwai benen naki. Akwai ɗakuna huɗu, huɗu a sama, ɗaya a ƙasa. To wannan kuma, wannan ko ɗakuna biyar ɗin duk a jere ne haka da faloli guda biyu. Wanda su wa'ancan suna da falo na sama